أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Muna cikin babu min mu'jizatihi ko? Ana muka tayi ko? Muka tahi can ciki muka kwan ko? Ina muka kwan?
وما روي عنه في حديث أبي هريرة رضي الله عنه من قوله المائدة.
وما روي عنه في حديث أبي هريرة رضي الله عنه من قوله المائدة حوض البدن ko shine ko wal uruqu ilaiha warida. Wa in kana hadha hadisan la tusahhihuhu la nusahhihuhu li da'fihi wa kaunihi mawdu'an takallama alaihi Daraqutni. Sai mu tayi gaban ko? Yace wannan hadisin mawdu'i ne, Daraqutni yayi magana a kansa. Wa qawlihi khairu ma tadawaitum bihi su'utu, mafi alkhairin abin da za ku yi magani da shi shine as-su'utu wal ladud wal hijama wal mashyu. Wayannan duk magani abin salon da ake magani da su ne shine as-su'utu wal ladud. Magani ne za a zo a samu mara lafiya sai a ɗisa mar maganin ta hancinsa, sai idira ita fi zuwa cikinsa. Kamar rab kenan ko? Da mansaleta ko? Ba shi ne ake sa a hanci ba? Amma shi wannan ai ɗigawa za a ɗigawa a hanci sai gangara. Eh? Yawa he shiga cikin mutum. Kaga duk abin da kake fama da shi kenan na mura ne na wane ne, in aka saba shi ana ya tafi hancinka. Amma an ka shahi, ai kaga saman nan bai ji komai ba ko? Shi kuma ladud shine a samu mara lafiya a sa masa maganin ta gefen bakinsa nan, a ɗura mar maganin ta gefe ba ta direct ba, ya tafi a hankali a hankali ya shiga ya gangara maƙoshi. Wal hijamatu da kuma ƙaho. Wannan ƙaho akwai hadisai masu inganci da suka yi bayani a kansa. Shi ma kansa sa'utun da ladud. Ko lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayar da lafiya, suka zo suka riƙe hira aka zuba mar hira aka dura mar maganin nan ta baki. Yace na hana ku, na hana ku ku dura min wannan maganin da kuka dura mun. To na ga shi Abbas kanin mahaifinsa kenan bai yi musharaka da ku ba, amma kowa sai an danne ya dura ma. Ce yadda kuka yi mini kuma ya muku.
Kuka rirriƙe Annabi sallallahu alaihi aka ɗura mar magani ta baki, an ce kar ku ɗura mar, ya ce baya so, aka ce a ai bana mara lafiya baya son magani. Ai da aka gama ya ce to kowa sai an mar, amma banda Abbas. Ce dan me yasa na ce ba na so ya da kuka yi wani. Wal hijama da ƙaho shi ma magani ne sadida. Wal mashyu, shi kuma mashyu shine maganin wankin ciki kenan. Abinda yasa aka ce masa mashyu saboda yawan gudun dawa kenan, yawan tafiya zuwa bayan gari. Da kaji cikinka ya motsa yanzu nan zaka fita a guje ka je ka zuba, shine aka sa masa mashyu, ma'ana wankin ciki kenan, ɗauraye ciki. Amma da ka ɗauraye cikinka da magani, ƙwara ka ɗauraye shi da tazara wajen cin abinci. A ce tsakanin cin abinci da wannan cin abinci sai ka samu ba akwai tazara, sai ka ji yunwa kafin ka ci abinci. Amma duk lokacin da ka ci baka da lokacin cin abinci, ai kaga da matsala ko? Duk abin da ka samu kare ma za ka cikin ka ya rasa yadda zai yi.
Bature ma bai da maganin da za a sha wai saboda majina, saboda majina ita ce a saman tuwo.
A ai kawai da cuhewar ciki
Yawwa to.
shine ake sawa ake cewa mutum ya sha magani saboda cushewar ciki ko? Shi maganin da in ka sha shi za ka yi gudawa, kaga zai warware ma cikin naka tsaf, ya wanke mashi. Saboda ka ci abinci yanzu, kafin ya narke ka loda wani, kafin yi wani ka loda ya fara narkewa ma ka ƙara wani, kaga cikin duk ya zama ganje-ganje. Isa abincin sallah, cin abincin sallah ya ga wani sai cikinsa ya ɓaci, saboda ko ina da sanwa, ka je nan an mata yi, ka zauna ka yi, ka je can ma an mata yi, ka zauna ka yi, kuma ba za ka hige ta yi, ka cika ƙoshi, amma ana koma gefe aka ƙare mata yi sai ka ci. Wa khairul hijama yawma 17 wa 19 wa 21. Yace mafi alkhairin lokacin da zaka sa ai ma ƙaho shine lokacin da kwanan wata ya kai 17. Ko 19 ko 21. Wa fil audil hindi, da kuma itacen Hindu, yana ce masa audul hindi, wani itace ne ake zuwa daga ƙasar Hindu. Shine udul hindi, shi ma magani ne. Yanzu saboda an samu ci gaba, za ka iya zuwa kasuwanni a ƙasar nan ka sami itacen. Islamic chemist nan in ka je za ka ga suna sayarwa irin wannan udul hindi. Wato shi udul hindi sab'atu ashfiyatin, yana maganin abubuwa bakwai. Minha zatul jambi, daga ciki akwai makwibiya. Mu a Hausa mecece makwibiya ne? Eh? Makwibiya, gefen ciwon ciki? To su kuma abin da ake nufi da makwibiya shine nan kirjinka, ɓarin kirjinka yake ciwo nan. Menene a nan kenan? Kaga hunhunka ne ya an samu matsala kenan ko? Numfashinka zai dinga samun matsala. An gane ko?
Wa qawlihi, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma mala Ibnu Adam wi'a sharran min batnihi, ila qawlihi, fa in kana labudda fa thuluthu lit-ta'ami wa thuluthu lish-sharabi wa thuluthu li nafsin. Yace ma mala Ibnu Adam wi'an, dan Adam bai taba cika buhu, bai taba cika jakar da za ta zame masa sharri, ta zame mar matsala kamar cikinsa ba. Babu wata jaka da za ka cika ta zame ma alaƙaƙai in ba ciki ba. Eh, yanzu nan ya ka cika cikinka da kuɗinka za ka saya ka cika cikinka, amma hankalinka ya tayi. Ka san da ne, da lokacin da muke abin nan yara, a lokacin ana gihirin Andres ko ba za ka fasa ci ba, amma za ka ɗan samu kuɗin da za ka sayi gihirin Andres, a zuba a ruwa ya cu ya ka yi. Yanzu ina jin babu wani abu ko?
Akwai.
Babu gihirin Andres ake cewa ko? Kana zuba zai cu sai ka yi. To mutum ba zai taba, bai taba cika jaka. Ka san mutum fa ya ce ya ƙohi ya mutu ko? Sai ka cika ƙohi ka mutu, saboda cikinka in yi ƙabe-ƙabe ya ka rasa da zaka kai ka sa abin a cikinka, amma kuma ya zame maka matsala. Har izuwa lokacin inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa in kana labudda, idan ba makawa sai an ci abincin, to fa thuluthu li ta'ami, ka kasa cikin naka gida uku, ɗaya ka ci abinci, ka sa abinci, sulusul sharabi, ɗaya kuma ka sha ruwa, sulusul nafsi, ɗaya kuma ka sha numfashi. Ma'ana har ka cika ƙoshi, in ka gama cin abinci za ka iya shan ruwa, in kuma ka sha ruwa za ka sha numfashi lafiya lafiya. Amma a ce ka ci ka ƙoshi, ruwa ya ƙi hawa, saboda kana shan ruwan kuma kaga cikinka ya ɗame, kuma numfashi kana sha da ƙyar, ka kawo har da kanka. To amma yanzu waye zai wannan cuhewar? A wannan marar fa ana ƙohi, mutum ya ce ƙohi dam ya rasa yadda zai.
Ba su da yawa gaskiya, ai kaɗan ne.
Wata wani yake gaya mun wata mace an kawo mata tuwo ta ci, sai ta ce, in dama tuwo kana nan? Kai dama tuwo, kai dama kana nan? Eh, wato ta daɗe rabanta da shi kenan, dama yana nan tuwo. To ta ci ta ƙohi, ta je wani gida ta ci ta ƙohi, tana ne mata bashi, take cewa wai dama tuwo kana nan, saboda daɗe rabanta da shi kenan. To yanzu kana gana akwai wanda zai ƙohi ƙohin da ya mar illa, sai dai yunwa ta ma illa ko? Amma yanzu ai an fara warwarewa. Eh, kaga ba watan cika ciki ya kama fa, ya wuce ma. Ba watan cika a Hausa ba watan cika ciki ne Muharram ba, to cikin ya ciku. Kaga da ake zaune lafiya har farfaganda ake haɗawa, in baka cika ba sai an cika ma da wuta, ko ba ga wani ba. To yanzu ba inda ana cika da wutar, yanzu mutum nawa za a cika da wuta wanda bai cika cikin nasa ba a watan cika cikin da ya wuce? Eh, kai ka manta da cika cikin wannan watan da ya wuce? To, wa qawlihi wa qad su'ila an saba'i. Kaga Annabi sallallahu alaihi har Larabawa ma suna tambayarsa, ba wata makaranta ya je ya karanta tarihi ba, Amma tarihin duniyar nan sai a tambaye ya bayar. Ko? Tarihin duniyar nan sai a tambaye ya bayar. An tambaye shi Zulƙarnaini, ya ba da labarinsa. An tambaye Ashabul Kahfi, ya ba da labarinsu. An tambaye shi komai, amma ya ba da amsarsa. Sannan suka zo suka tambaye an Saba'i, garin Saba'i gari ne a Yemen, garin Bilkisu kenan, matar Annabi Sulaiman. A rajulun huwa, wai hi Saba'i, laqad kana li Saba'in fi maskanihim aya, ko jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, ko baldatan tayyibatun wa rabbun ghafur. Ka ai ba mutanen ma da suka yi shagwaba kamar wa'annan mutanen, ko? Da aka yi musu, aka yi musu, kaji suka ce, suka zo suka ce ba'id baina asfarina, ko? Wa zalamu anfusahum, ko? Allah ya ce wa mazzaqnahum kullu mumazziqin, muka ya galgala su. Sai suka ce wai shi Saba'i mutum ne ko sunan wuri ne? Am imra'a, ko mace ce? Am ardun, ko kuwa ƙasa ce sunanta Saba'i? Faƙala rajulun walada lahu, wulida ko walada ko wulida ne bidammil wawi, ko wulida ni nan kaga ta ce walada. Asharata, aka aifa masa ‘ya'ya 10, mana yake da ‘ya'ya 10 cif maza ke. Sai ka ce Abdulmuttalib shi ne hima da yake da ‘ya'ya 10 du maza zuriya. ‘Ya'yansa 10 ne, tayamana minhum sittatu, mutum shida he suka zauna a Yemen. Yemen irin su Ash'ar da ƙabilar Ash'ari da manan ƙabiloli da yawa da suke Yemen, mutum shida. Wata sha'ama arba'a, mutum huɗu kuma suka yi yamma, su suka zauna a Yemen, gabashin Makka kenan, dama da Makka shine Yemen. Ko suka zauna a Sham kuma hagun da Makka shine Sham kenan. Alhadisi, a mace hadisin bitulihi, da tsayinsa hadisin. Tirmidhi ya rawaito shi, ya faɗi adadinsu da ƙabilolin duk ya faɗe su ɗin. Wa kadhalika jawabuhu fi nasabi Qudaa, haka nan jawabin da ya baya su akan wai me nasabar Qudaa. Wa ghairu dhalika mimma ittarat al-arab ala shughliha, ce abin da Larabawa suka ƙosa, suka buƙaci sanin nasaba, duk da shagaltuwarsu bin nasab, duk da cewa Laraba sun ƙware da sanin nasaba, amma yau gashi an koma wajen Annabi sallallahu cewa a tambaya waye Qudaa. Ce duk da wannan sanin nasu, amma yadda suka koma zuwa gare shi suke tambaye sa amma ikhtalafu fihi, game da abin da suka yi saɓani min zalika. Wa qawlihi Himyar ra'sul arab, ya ce Himyar shine kashin, shine kan Larabawa, Himyar kenan.
Ƙabila ce a Yemen, Himyar. Shine ra'asu, ma'ana su ne kan Larabawa. Wa nabuha, da kuma su ne haƙoranta, haƙorin Larabawa ke. Wa mazhaju, shi ko mazhaju shi ma ƙabila ce. Mizhaju ne ko? Mizhiju ko mazhiju? Bi fatahil mimi? Eh, ni nan fataha ce. Mazhiju ko mizhiju. Dama za a yi wa madhiju ne ko? A bi kasri mazhiju za a yi wa zalun ɗin sukuni. Wa kasril ha'i, kuma jimun ɗin ma za a yi masa kisra. Amma za a ɗora shi ne akan waznin majlisi. A wala waznin majlisi ko? Majlisi. Mizhiji. Shine Mazhij bin Iyas bin Malikin bin Zaid bin Kahlan bin Sabai. Shine baban kabila ne a Yemen. Shine kabilar Mizhij. Yace to hi Mizhiji hamatuha shine kansu. Kansu kenan, kan Larabawan. Kuma shine wa ghalsamatuha, ghalsamatu shine maƙogaranta kenan. Tunda galsamatu shine wannan ɗan wannan yar jelan nan da take bakin maƙogaro. Ko? A maƙogaro akwai ba wani ɗan abu da ya ɗan yi karɓa? Ya sunansa? Mutum ya buɗe can bakinsa, can farkon maƙogaro. Babu wani abu. Eh, ni ne makwallato ko? Wancan, tantanin makwallato ba? Haka ne, tantanin makwallato ne. Shi ne, ai ba shi ne an guriya da ake yanke shi ba ko? A shi ne in yi yawa, ai yakan rufe ƙofar haɗaɗiya ko? Ƙofar haɗiya. Shi ne tantanin makwallato ko? To shi ne dai maƙogaran ko tantanin maƙwallata, maƙogaran Laraba. Ko mu a Hausa an kace ai wani shi ne maƙogaran tafiya, ai ana nufin shi ne jagaba ko? Shi ne wa ghalsamatuha wal azdu. Ƙabila ce gagarima, ƙatuwar ƙabila ce Azd. Ita kuma Azdu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kahiluha shine shi kuma gadan bayar nan kenan. Kafaɗar Laraba nan ya sunan nan baya. Daga bayan, daga gadon bayanka amma daga wajen wuyanka nan. Shine ai nan ko gadon baya kenan ko? Ina ne gadon baya? Nan ne gadon baya ko nan? Gadon baya fa ina ne?
Nan ne. Baya ne gadon baya. Nan kafaɗa.
Yanzu misali, in ka ɗauke ba Hausawa, ai su ne suke ɗaukar kaya a ka, ko? Amma daga Larabawa zuwa har nan, in a nan ƙasar ne ma Larabawa, in ka ɗauka nan ƙasar ma, za ga mutanen kudu nan ba sa ɗaura kaya a ka. A gadon baya nan, nan ya fi ɗaukar kaya. To a nan suke ɗauka. Kaga mu nan da ba mu saba ba, kaga mu a ka muke ɗauka. Ko masu ɗaukar buhun hatsi ma ya ga ka za a ɗaura musu. Kuma hakan haɗari ne. Ya fi matsala. Saboda wuya fa yana tsakanin kai da wuya. Ko yaya in ka gurɗe fa shi kenan.
Ai ba gurɗe ba, sai da yawa ka kalli za ka da haka suke.
Ko da bai goce wata waiwaye zai iya
Duk mutum zai
To kaji waiwaye ma yake gaga oke ba sa waiwaye ma.
Da yawa haka suke yanzu.
Ba sa yi.
Da yawa ba su ɗauka kayan daidai mutum.
Yan dako ne
In dai ka samu tsohon ɗan dako za ka samu baya tsufa da kansa.
Haka za ka ga.
Ka kwata kwata daina control yake.
Ba zai control ba.
A nan ba ƙirjin sai yake nauyi.
Eh.
Ina ƙirji.
To ai kaga ƙwara mutum ya ɗauka a nan ɗin.
Ƙwarar a jiki.
In dai ka saba da ɗauka a nan ɗin, ƙwara ka ɗauka a nan ɗin.
Kuma malam ba abin da ke faruwa, mutum ne bai ɗauki kayan da ya fi ƙarfin sa, shi ne matsalar. Da bai ɗauki daidai da wanda bai iya.
Eh. Domin da abin ka ai karatu ake ɗora ba
Mutum biyar ne ba za ka sa.
Ba kaya ba.
Mutum wani su haɗu su ɗora mutum ɗaya.
Mana ai ɗaukar kaya mana.
Ka ji mutum huɗu ne fa za su tattaga su ɗora wa mutum ɗaya.
Ai shi ne.
Amma ɗaukar kaya a lafiyar jikin mutum.
Kaga ai ganganci ne.
Ba illa ba ne in yayi yawa.
Kwanan nan
Mutum biyu ba su iya ɗauka ba, amma mutum huɗu su tattaga su ɗaga, kuma mutum ɗaya ya shiga tsakiya.
Yi wallahi.
Kwanan nan malam an yi bikin sarkin dako a Dawanau.
Eh.
Wani abu ne haka aka sa kamar gadon kara. Aka ɗora nan ɓarin buhunan dawa, nan ma buhunan dawa, baya ma buhunan dawa, biyu, kuma aka ɗora wasu mutane da rawani a kai. Aka ɗora shi da rawani a kai, shi ne sarkin. Wani mai ƙarfi yake tafa da shi kaɗai.
Shi kaɗai.
Amma Shi kaɗai yake tafa da shi.
Sadauki ne ko? A sadauki ne.
An sadauki ƙwaya ce kawai.
Eh, gaskiya ne, zai ji a jikinsa sai an tashi.
Ƙwaya ce.
Sai an tashi daga abin nan ɗin, zai ji a jikinsa.
An sadauki ƙwaya ce.
To shi azd shine allon kafaɗar su kenan, shine allon kafaɗar Larabawa ɗin. Wa junjumatuha kuma shine ƙoƙon kan. Shine ƙoƙon kan Larabawa. Yace wa Hamdan, haka ne ko? Jumjumatuha wa Hamdan. Su Hamdan ita ma kabila ce ma'arufa, amma ita a waje ba a wajen Yemen ɗin take ba. Hamdan a can haka take, wajen Iraki. Su sun tahi. Shi kuma garibuha shine garibuha, shine kuma nan wuyansu kenan, shine tsakanin nan da nan. Kaga tsakanin tozon bayanka da nan shine garibu kenan, da wuyanka, tsakanin wuya da nan baya shine garibu. Wa zirwatuha, da tozon Larabawa ɗin, a'laha kenan. Wa qawlihi inna zaman qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal ard. Yace zamani fa ya gudana kamar yadda yake tunda aka halicci samai da ƙasa. Yadda aka halicci samai da ƙasa haka abin yake tafiya, haka zamani yake tafiya, daga sanyi he zafi, sai zafi he bazara, daga kaza he kaza, daga damuna he kaza, haka abin yake tafiya. Shine yadda yake haka yake. Yawma khalaqa as-samawati wal ardi, tunda aka halicci samai da ƙasai. Yace wata kwana 30 ne, sati kwana 7 ne, shekara wata 12 ne. Amma kuma an alƙiyama ta zo za ta tayi, alama ta yi alƙiyama shine shekara za ta koma kaman wata, wata zai koma kaman sati, sati zai koma kaman wuni, wuni kuma zai koma kaman ka kyatta a yana. Kaga yanzu a ciki muke ko? Wurre kaga ko da yake ana cikin jin daɗi fa an fi gane gudun kwana da kwanaki ko? Amma in dai yunwa za ta dame ka, sai kaga kamar ranar ta daɗe ba ta faɗi ba, an daɗe ba a wuni ba, saboda ba za ka yi samu damar da za ka yi bacci ba ma, bare abin ya ɗanyi gudu. Yawma khalaqa samawati wal ardi. Wa qawlihi fil hawdi zawayahu sawa, game da tafkinsa ya ce gefensa du gaba ɗaya daidai yake da daidai, faɗinsa kudu da yamma, gabar da arewa daidai suke.
Ba inda ya fi wani. Haka yake cif cif, kuma yana da kofuna adadin taurari, kuma ruwan ya fi zuma zaƙi, kuma ya fi nono fari. Wa qawlihi fi hadisi az-zikri wa innal hasana bi ashri amsalha, ko ya ce lada ɗaya ana linka hi gida 10. Fatilka 150 ala lisan, 150 akan harshe, wa 1500 fil mizan, 1500 kuma a cikin mizani, a ma'auninka a ranar lahira. Zikiri kenan kai. Wa qawlihi wa huwa bi mawdi'in ni'ma mawdi'il hammam hada. Yace faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani guri, ya ce kai madalla da wannan guri, gurin da za a yi tsuguno, madalla da shi. Wa qawlihi ma bainal mashriq wal maghrib qibla, tsakanin mahudar rana da mafaɗar rana alƙibla ce. Ce a Madina kenan ko? Amma a nan kuma ba sai da ce tsakanin kudu da arewa ko? Tsakanin kudu da arewa alƙibla ce. In ka sa kudu a hagun ɗin, a damanka, arewa a hagun ɗinka, to tsakiya alƙibla ka kalla. Akwai wani wanda ya zo yake ka san mutum ya ƙirƙiro wani abu da neman dai da yana faɗa a rediyo, waya za a yi mutanen Nijar su kalli gabar, mutanen Jigawa su kalli gabar, mutanen Kano su kalli gabar, mutanen Kaduna su kalli gabar, mutanen Abuja ma su kalli gabar. A yi masallaci a Nijar ya kalli gabar, a yi masallaci a Babura ko a ina ne ya kalli gabar, a yi masallaci a Jigawa ko a Kano ya kalli gabar, a Kaduna ma ya kalli gabar, a Abuja ma ya kalli gabar, kuma a ina ne wannan gari, a Lakwaja ya kalli gabar. Ya kamata a ce na Nijar in suka kalli gabar, su kuma kamar Kano sai a kalli gabar gabar, arewa arewa.
Daga kenan.
Da kage kenan. Wai an kalli inda alƙibla take. Sannan mutanen Kaduna su kuma su kallo su fi su kalli kamar arewa arewa, kamar sukurwa, su kalli sukurwa. Mutanen Lagos kuma su kallo arewa sak. Kaga abun ya zama ba zai yi ba. Ta aka ce wanda yake cikin Maka shine wanda ya dole sai ya saita alƙibla ne, sai ya saita Ka'aba. Amma kai wanda kake waje aka ce sai ka saita ta, ayan haɗa ka da aiki. Da haka in aka ce a gabar take, kawai gabar ɗin za ka kalla.
Ai dai mata dai.
Eh.
Bayan da mutum ya sita.
Ka gani, in aka ce kawai a gabar take, kawai ka kalla gabar.
Kuma yanzu kamar technology ma ya ɗan yi yawa, za ka a wayoyin hannu Android akwai irin application da ake saita ko guri ka je ka alƙibla ta ɓace ma, kana shiga in ka buɗe Za ta yi directing ɗinka.
Yawa, eh, haka ne. Gaskiya ne.
Kai tsaye idan ta yi blue alƙibla ce, in kuma ta yi ja ko yellow to bai saiti ba.
Bai saiti ba. Ok, tana saito ta.
Tana saito ta.
Gaskiya ne.
Ai wannan ko ce waya akwai na taɓa zuwa haɗe daga mai gatar inda faɗi da azumi yi ma ta raken na je na yago a gidan aure na manta gaba gaba ɗaya. Sai na ɗauko waya ina duba ya na sai ta hanyar.
Kamar ta gabar.
Na manta.
To kaji wata za a yi manta gabar wani.
Allah ya
Ta wa qawlihi lu'uyainata aw al-Aqra, ya ce da Uyainatu bin Hisn al-Fazari kenan, da Aqra bin Habis at-Tamimi. Wayannan duk jigajigai ne a Larabawa. Uyainatu shi yayi riddama, daga baya dawo ya koma cikin musulunci, Uyainatu bin Hisn da kuma Aqra bin Habis, su ma duk manya-manyan jigajigai ne a Larabawa, wanda kafin su musulunta manyan mutane ne a garinsu. Sai Annabi ya ce ana afrasu bil khayl minka, ya ce na fi ka iya doki, ce na fi ka afrasu ai a'lamu kenan, ce na fi ka ƙwarewa a wajen hawa doki. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abin nan Aqra bin Habis ko kuma Uyaynah bin Hisn al-Fazari. Wa qawlihi li katibihi, da kuma faɗin da yawa mai man rubutu, magatakardansa, mai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rubutu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: da'a al-qalam ala uznika wa innahu fa innahu azkaru lil mumil. Yace sanya alƙalamin a kunnanka, sahi a matsayin kunnanka, domin shi ya fi sa wanda yake rubutu itina, ma'ana ya rubuta daidai. Me hikimar wannan hadisi? Sa alƙalaminka a kunne, domin shi ne zai bawa, zai sa mai rubutu ya dinga tuna abin da zai rubuta sannan ya tuna. Mai wannan hikimar take ne? In kana rubutu, kana rubutu, sa biranka a kunne. Eh?
Hadisin ba yana magana a kan sanya shi alƙalaminka a cikin kunnenka ba. Yana nufin ka yi ƙoƙarin abin da ake faɗakar da kai ko kake gani kake rubutawa. Don shi ne.
Kai a ganin ka kana nufin mujazi ne ba haƙiƙa ba ne?
Mujazi ne ba haƙiƙa ba ne.
Eh. Kana da magabaci a wannan fasarar taka?
Ha?
Kana da magabaci, yana da magabaci a fasarar tasa? Ko da kayan ƙirƙiro ta yanzu? Eh?
A hukumance, a ilimance, dangane da abin da yake da alaƙa da irin waɗannan.
Ya ce da'a ƙalam ala uzunika, sa biran a kunnanka. To akasarin malamai abin da suka fassara shi ne haka ne, ma'ana ka sa biran a kunnanka, in kana rubutu sa a kunnanka. Suka ce shi ne zai sa ka yi, ba zai sa ka dinga yi ka rubuta, ka gaggawar rubuta hirme ba. In kana cikin rubutu kaga ka ɗan kafe, ka sa biran a wannan, ka ɗan yi tunani, sai ka ɗauko biran ka ka rubuta. Saboda in biran yana hannunka za ka iya rubuta hirme kafin ka yi tunani. Sai ce to sa biran a kunnanka, za ka iya yin dogon tunani kafin ka yi rubutu. To wasu malama haka suka fassara, suka ce za ka yi dogon tunani kafin ka rubuta.
Amma kuma na ke daga mata sun fi haka.
Malam, ciki za ka Makale za ka yi.
Makale a nan.
Malam.
Ba a cikin kunnen ba.
Malam, ni na Mata sun fi mu na.
Ka sa yi a fatar kunnen. Eh?
Mata sun fi mu na mata.
Eh.
Masu rubutun allo ne sukan sa ya nan.
Eh, ai dama haka ne.
Amma na boko ne dai mutum ko dai ya cije shi ko kuma ya
Mata sun fi
Yawwa, ko ya dinga kaɗa hewa a kansa ba, ko ya dinga cizonsa ba. Haka ne, gaskiya ne. To ai ka san wani abun kaga da yake karatu magana ci kamar ake ta a shafa, kuma kaga a shafa tsohon littafi ne. To duk abin da ka gani irin masu wayanda suke rubutu da alƙalamin suna yi, to duk irin wannan za ka ga irin malaman da suka karatu ne da suka duba irin wannan littattafan, su suke nuna musu cewa tuna rubutu, yin rubutu mai kyau da kuma rubuta kyakkyawan abu yana ta alaƙa da in ka ɗan yi gaji, ka ɗan yi dogon tunani, to ka sa bira a kunnenka, in ka gama tunanin ka ɗauko kayanka ka ci gaba. An gane ko? Na? Eh, yau akwai a sharhin Tirmidhi akwai malam, akwai wanda ya, akwai shi Mubarakfuri ya ce ya samo daga Mirqat, amma dai na so in duba Mirqat din na gani abin da shi mai Mirqat din ya ce. Shi ma abin da ka faɗa haka ya ce. Ya ce idan kana rubutu ka sa alƙalami a kunnanka, ka ajiye, ka rataye a kunnanka, to zai wahala ka neme shi ka rasa. Amma idan ka ajiye shi, za ka iya hurar da shi wani gun kuma ka neme shi ka rasa. To amma ka sa shi a kunnanka, to kana yin kuma za ka tuno da cewa ai a kunnen ka sa shi, ka ɗauko kayanka ka ci gaba da rubutu.
Haza ma'a annahu sallallahu alaihi wasallam kana la yaktubu. Yace duk da haka, duk da cewar fa gashi annabi yana wannan bayanin, amma bai taɓa yin rubutu ba, bai taɓa yin rubutu ba. Wani mutum ya zo yana kiwo, sai annabi ya ce kai, ka kore su daga nan, kaza za ka kora su su je su ci. Sai ya tsaya ya zama mai da ya ce ko ka yi kiwo ne? Ya ce na yi kiwo mana, na yi kiwon dabbobi. Abin ya bashi mamaki, ya ga in ba makiyayin gaske ba, ba mai gaya masa wannan sirrin kiwon. Walakinahu utiya ilmu kulli shay'in, sai dai an bashi ilimin komai da komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba koya mar ba, bai je ya koya gurin ba, amma an bashi ilimin komai da komai. Kuna ganewa? Hatta qad waradat atharun bi ma'rifatihi huruful khat, har sai da ya zo a cikin hadisai, a cikin labarurruka da dama, da abin da ya zo na athar akan sanin da yawa haruffan rubutun Larabawa, duk ya san su, ba wanda bai sani ba. Wa husnu tasawwuriha, da kuma kyautata suranta ta da rubuta ta, ya sani, amma bai taɓa rubuta bai taɓa karanta ba. Ka ƙaulihi la tamuddu Bismillahir rahmanir rahim, kada ku ja madda, ka dinga tsawwala Bismillahir rahmanir, ba za ka ce, ba za ka ja ba da yawa. Warahu ibn Shuban min tariqi Abi al-Abbas wa qawlihi fil hadith al-akhar alladhi ruwiya an Muawiya annahu kana yaktubu bayna yaday sallallahu alaihi wasallama. Muawiya ibn Abi Sufyana yana rubutu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Faqala lahu, ya ce alqid dawata, ko ya ce alqi gyara tawadarka. Yace wa harrifil qalam, ka karkatar da alƙalamin naka. Wa aqimil ba, kuma ka tsaye da ba'un din ta tsaya, kai mata ɗigo a ƙar, kada kai mata ɗunguhe, ka tsaye da ita sosai. Wa farriqi sin, kuma kar ka haɗe sin ɗin, kowanne ƙahon sin ɗin ka fitar da shi, kar ka haɗe su, ka yi wara-wara. Wala tu'awwiril mim, kuma kar ka mana ita mimun ɗin kar ka yi mata ɗunguhe, kar ka yanke jelarta ta, amma mana ka fitar da ita, kai mata kurinta ya hudo, sannan ka ja jelarta ya kar. Wa hassinillah, sannan ka kyautata sunan Allah. Sannan wa mudda ar-rahman wa jawwad ar-rahim, sannan ka yi madda ar-rahman, ar-rahman, ka kyautata kuma ar-rahim. Wa haza wa in lam tusahhih riwaya, duk da cewa riwayar bata inganta ba, annahu sallallahu alaihi wasallama kataba, fala yab'ud an yurzaqa ilmu hadha annahu sallallahu alaihi wasallam kataba. Duk da riwaya da tace annabi sallallahu alaihi wasallam yayi rubutu bata inganta ba, amma fala yab'ud, ba zai yi wahalar ko ba za a ce annabi sallallahu alaihi wasallam ba azurta shi da ilimin haka ne ko?
Fala yab'ud ne ko? Haka ne. An yurzaka ilmu hadha wa yamna'ul kitaba. Yace ba zai hannu a ce Allah ba zai ƙi yiwuwa a ce Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ilimin rubutu amma kuma ya hana shi rubutun ba. Ya bashi ilimin rubutun amma kuma an hana shi rubutun. Ba haka ba ne ba? Ko a nan ma za ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya ba mutum ilimin amma kuma bai iya rubutu ba. Ko ba haka ba ne ba? Wani kuma ya iya rubutun kuma bai ba ilimin. Wani kuma ga ilimin ga rubutun. Ta haka ne ko? Wa amma ilmuhu sallallahu alaihi wasallam bil lugatil arab, amma ilimin sa ga luggar larabci, wa hibzuhu ma'ani ash'ariha, da kuma kiyaye wanda yayi ma'anonin waƙe-waƙen larabawan, fa amrun mashhurun, wani al'amari ne sananne. Wa qad nabbahana ala ba'dihi awwal alkitab, da a farko farkon littafin nan mun yi bayani akan sa. Wa kadhalika hifzuhu li kasiri min lugatil umam, haka kiyaye wadda haddace wadda yayi akasarin luggal mutane daban-daban. Ka qaulihi fil hadis, ya kamar faɗin sa a cikin hadisi, ya je wajen gidan Fatima, sai ƴaƴansa aka ce, ya ce me kumar ƴaƴansa, ya tace wanka ake musu. Sai ce to baya tsaya a yi musu wankan, ya tsaya sai da aka yi musu wankan aka sa musu kaya, kuma da suka fito sai ya ce sana sana, ya yi kyau, ya yi kyau. Wahiyar hasana, ana yana nufin hasana bil habashiya, amma da yaran Habasha, ko bai taɓa zuwa Habashan ba, bai taɓa zuwa Habashan ba. Wa qawlihi wa yaksuru al harj, wa yakthuru al harj, al harj kashe kashe yawa. To harj ba kalmar larabci ba ce. Suka ce Rasulullah mai harj? Sai ya ce alharji alqatl, shine kisa kenan. Da lugar Habasha ɗin. Wa qawluhu fil hadisi Abi Huraira ashkanta ashkaba ashkaba darda ko ashkaba ko ba ashkaba ba ne, ashkamba ko ashkamba darda ko. To me ashkamba darda? Kaga ba larabci ba ne. Ai ana nufin waj'ul badani, ciwon ciki kenan bil farisiya, a yaren farisiya, a yaren Furs, yaren Iran kenan. Ila gairi zalika mimma la ya'lamu ba'd hadha, ya ce da wasu kalmomin ma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wanda bai je ya koya ba, amma ya yi Allah ya sanar da shi. La ya'lamu ba'd hadha wa la yaqumu bihi wa la bi ba'dihi illa man marasa ad-dars. Yace babu wanda zai iya tinkarar waɗannan abubuwan ko ya yi su ko ya yi wasu daga ciki sai wanda ya gogayya fagen neman ilimi. Walukuf alal kutubi, da kuma nace wa littattafai, wa musafanati. Musafanati, me musafanati? Wancan sati mun karanta ta. Musafana, kun manta ko? Da bibiyar ahluha, malamai da bibiyarsu. Umrahu, tsawon rayuwarsa. Wa huwa rajulun kama qala Allah ta'ala, shi mutum ne kamar yadda Allah ya madaukakin sarki ya faɗa, ummi, bai ba shi da malami, ba a koya mar rubutu ba, ba a koya mar karatu ba, amma ya iya karatu, ya iya rubutu. Lam yaktub, bai taɓa rubuta ba, wa lam yaqra, bai taɓa karantawa ba. Wala yu'rifa bi suhbati man hadhihi sifatuhu, bi asanyi da zamantakewa da mutumin da yake da wannan sifa ba.
Ba a san Annabi sallallahu alaihi ya yi tarayya da mutumin da ya san rubutu ya san karatu. Ba a san shi ba. Bai yi tarayya bari a ce wani ne ya koya mar rubutu, wani ne ya koya mar karatu. Wala na sha bayana qaumin lahu ilmun, ko bai rayu a cikin mutanen da suke da ilimin rubutun ba, wala qira'a ko karatun ba, li shay'in min hadhihi al-umur, ɗaya daga cikin wani al'amura. Wala urifa huwa qablu shay'in minha ba san ba a sanar da shi ko shi bai ba wanda ya sanar da shi kafin a saukar man da alƙur'ani, ba wanda ya sanar da shi ya ake rubutu, ya ake karatu, bai babu. Kamar yadda Allah ya ce, ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik. Allah ya ce idan lartabal mubtiluna, ko Allah ya ce bal huwa ayatun ko bayyinatun ko fi suduril ladina utul ilm. To mu je mu sai mu tsaya nan ko? Amma lokaci da wanda muka faɗa daidai da wanda muka kuskure Allah ya yi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.